Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa ko a lahira, mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu.
Da fara dai suna na Botoremi, wakilin cika shaida daga nan birnin faɗa gaskiyarka. Saƙon yayi daɗi bai daɗi ba, dan Allah ya min aikin gafara, ka san ni kullun ɗan aike ne, shi kuma ɗan aike har kullun baya laifi. Malam Zirke ɗan Muhammad, shugaban tsangayar Bankaura a Kano, ya tono gidan rana tsakiyar kasuwa. Bisa kalmomin ɓatanci da cin mutunci wanda a yanzu ba kowa a tare da shi daga masu bakin uwa sai sabbin tuba da 'yan rakiya asara da guda. Wanda abin mamaki dan gwamnati ta ce zauna da malamai a yi muƙabala a cikin tsiskali da nufin gano kuri da kumsa wanne ne ke zuwa a gaban aya. Ya fita yana tunzura mutane cewa kawai a shirya yi wa gwamnati turin je ka mutu.
In dai da gaske kuke, ku je ku yi rijistar zaɓe, ku ya isa ku sauya gwamnati, kawai magana kenan.
Su je su yi rijista. Ai wannan fagen siyasa ne, mu zo mu buga mu gani.
Ko da yake ba zai zama abin mamaki ba tunda kalmomin sa tun da daɗewa babu na malinta.
Duk wanda kafarsa ta dako mana na zamu danne shi mu yanka.
Za ku ji matsayar gwamnati ta bakin kalmomin mai girma gwamnati ta Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wal Muslimina, sai a dakace mu.
Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa ko a lahira, mu dai tsaya ga Annabi Muhammadu.
Wato babu shakka gado girman ɗa, duk wanda kaga yana takama ya tinkaho abin ƙasa yana da uba. Dan halal shi ke gaida mahaifinsa ya tsayo dakan sakwara a kansa har idan an aibata shi ya fito ai kutufo da gula saboda soyayya kenan. To duk irin wannan so da ƙauna an so ka ninka kan shugaban halitta, amma kwatsam sai aka waye gari wani ɗan kamashin Malam Zirke, shugaban tsangayar Bankaura a Kano, ya fito kiru da muzu yana zare ido da muzure zuru-zuru irin na muzuru, ya tara mutane yana shaci faɗi tare da fatawa ta sarrai da ɓatanci na cin mutunci ba kunya ba tsoro. Dan Allah mai sauraro barka ji.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar ba maguji a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke, haka ma'aiki.
Wannan shine malam dan malam kaki halin malam. Hakika masu irin wannan aƙida babu dalilin da wani zai ce a saurara musu, domin dai kullum burinsa ta da rigima a yi hargitsi na tsiya tare da ƙoƙarin hargitsa tsaro saboda kawai buƙata irin ta ƙashin kansa, aikin Yahudawan Irawa masu baƙaƙen kaya makiya addinin Allah. Kuma ana ji ana gani da fari an zira Malam Zirke dan Muhammad ido, amma da yake jihar Kano tana hannun Khadimul Islam wal Muslimina, yace ba da shi ba samakon gaida miki ba zai bari kare ya kashe ragon layya ba. Wannan ta sa ya bada umarnin cewa malamai dan Allah a je a zauna da shi domin dai a yi masa gyaran hadda. Gwamna Ganduje ba da faɗa ya faɗa ba, amma Zirke zarme tare da zuwa da sabuwar katobara cewa a je a saka salken yaƙi domin a kashe gwamnatin Ganduje a zaɓe na gaba.
In dai da gaske kuke, ku je ku yi rijistar zaɓe, ku ya isa ku sauya gwamnati, kawai magana kenan.
Tir malami da siyasa. Ko da yake ya ce kwamishinan ilimi ya ce cutarsa aka mai sauraro barkar ji tufka da warwara.
Akwai hira da aka yi da kwamishinan ilimi. To duk mai son ya gane hakikar abin da gwamnatin Kano ta aikata na zalunci baƙiƙirin, ina ba shawara ya je ya saurari wannan hira da aka yi da kwamishinan ilimi a daren jiya a gidan rediyo. Za a ji ya faɗi ko suwaye a ƙarƙashin duk wani abu da ake mun, kuma da bakinsa ya faɗa ya yi itirafi cewa su ma gwamnati sun san zalunta ta ake, kuma bisa ƙa'ida ake mun abubuwan da ake.
To amma mai girma gwamnan jihar Kano da ta Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam wal Muslimina, ya ce ruwa ne ya kare wa ɗan kada, kuma da manta bar kunya kowa ya sani cewa ana naɗe ta da hauka ne, kuma irin abin nan ne bara na yi wake bana na yi harawa.
Babu shakka na ji lafazin Sheikh Abdul Jabbar akan mataki da gwamnati ta ɗauka, kuma ina tabbatar muku cewa maganganunsa akwai yaudara da yawa a cikinsa. Alal misali, da ya bada cewa wai kwamishinan ilimi ya hira a rediyo ya ce wai shi aka zalunta, to ƙarya yake.
To mutanen Kano, ku yi a hankali da Malam Zirke domin kwangila ce ya karɓa ta kawo ruɗani da haddasa rigima. Ina da hujja, dubi yadda ba kunya ba tsoro ke kirarin kisa da zab da jini.
Jiniyar kaɗin banza, jiniyar kaɗin wofi, nawa aka yi wannan jiniyar muka buga da su, ina suke yau? Sai jiniyar wani banza ce za ta ba mu tsoro? Inda wani banza da yake zaton duniyarsa za ta ba mu tsoro ya janye, ba ɗan halabbai ce. Dan Ganduje turo a harbe ni ya sani ba ni harbe ba, Annabi Muhammadu ya harbe. Wallahi duk radda wani hasadarsa ta ciwo shi ya taho gun nan, muna faɗa a sani ba mu wannan alƙawarin ba. Wanda duk ya zo nan za mu danne shi mu yanka shi. Wanda duk ya tako cikin kafa za mu danne shi mu yanka shi. Duk wanda kafarsa ta dako mana nan za mu danne shi mu yanka shi.
Mai girma gwamna, ba haɗin faɗa nake ba, Allah tunda birkin Malam Zirƙe ya shanye, a kai shi gidan gyaran hali kusa da su Zakzaky ya ƙaro ilimi, ya san duniya da yadda take, domin barin irin wannan a doron ƙasa matsala ce. Kuma duk wanda zai kalubalance ka dan ka ce a je a zauna, babu shakka da mahaifinsa aka taɓa da ya fito ya balo ƙoƙo.
Kowa tsaya ga Annabi Muhammadu bai taɓewa nan a duniya, bai taɓewa ko a lahira, mu dai tsaya ga